Duk Qur'ani ka gaya mini, Allah subhanahu wataala idan zai kira sunan Nabi Ibrahim me yake ga masa? Ya Ibrahim. In da kira sunan Nabi Nuhu fa, ya Nuhu. In Isa ne, ya Isa. In Musa ne ma, ya Musa. In ya ga dama kuma ya fara kiran su a tsatsaye kawai, Isma'ilu, Harunu, duka kawai dai kama sunan wanda ya ga dama. Amma idan ya zo kan manzon Allah fa, sai ka ji Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabi'u, ya ayyuhal muddassiru, ya ayyuhal muzammilu. Wai sai ya ce ya kai wannan babban annabi, annabi Muhammad, ya kai wannan shugaba wanda yake cikin lullubi, ya kai wanda na baka aike, ya kai wanda na baka manzanci. Sai Allah ya girmama shi. Kai in Allah zai faɗe shi da Annabi Ibrahim ma sai ya ce wa hazan nabi'u, don in yana so sai ya kira Annabi Ibrahim fa Ibrahim, amma in ya baka annabi Muhammad sai ya ce wannan babban annabi Ibrahim ne fa bai wajen, amma annabin yanzu sai Allah ya ce wannan babban annabi. Shi yasa duk Qur'ani waje huɗu Allah ya kira sunan manzon Allah. Idan kuma da ka ja kira sunan sai ya ba da abin da zai nuna sifan girma ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Kaga ba zallan Muhammadu ba ne sai an ce maka rasulun. Idan ya ce ma kana Muhammadun, sai ya ce aba ahadin min rijalikum, sai ya ce walakin, sai ya nuna maka rasulullahi, wannan babban manzo ne. Idan ya ce bima unzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq. Idan kuma zai na ce maka wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah, sai ya ce maka Rasulullah dan ya nuna maka girman annabi Muhammadu. Amma ga wani takwali mai kwarkwata yana kiran, ana kiran kalman halaka ana haɗawa da sunan annabi Muhammadu, wanda Allah yana cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha, al munqizu min ad-dalal annabi Muhammad. Amma wai shi yake neman wai a ɗauko sunan shi wanda yake kwato mutane daga bakin wutan jahannama, salasilu da aglalun na wutan jahannama, yana ƙwace su ya kai su aljanna, shi kuma ake so a jingina mai kalmar halaka da wayo da sunan wai wannan shine sunna. Mu da muke girmama annabi muke ce yayi wafati, wai wannan abin sunan shi gargajiyanci. Mun gode da wannan gargajiyan, mun gode da wannan gargajiyan. Allah ya tsine ma wancan sunan da take jingina manzo Allah sunan halaka. Sannan ku duba a nan, Alqur'ani ya nuna mana kalmar mutuwa ɗin nan da Bahaushe ke kauce mata. Ai ko Larabawa in sun faɗi mutuwa ga janabin manzon Allah ba ɗaya yake da kalmar mutuwa ga wani ba annabi Muhammadu ba. Idan suna nufin maganan kalmar mutuwa ne, ba ɗaya yake da faɗinsa akan wani ba. Kuma haka kawai balarabe ba zai dinga tashi sahabban su dinga ce maka wane ya mutu, wane ya mutu, ba su faɗa. Da yawa da kai sace tuwfiya rasulullah, alwafat din suke ga annabi Muhammadu. Idan kace sun ce mata din da ma'anan alwafat ne ba da ma'anan almautu bi ma'anar halaki ba ne ba, ba su ga annabi wannan magana. Sannan kuma alqur'ani fa wanda suke sun yi imani da annabi fa sai da qur'ani ya ja layi ya ce kul in kuma ji kun kalli shahidi irin Hamza ku ce ya mutu, ba na so. Allah ya ce ban yadda ba. Kalmar mutuwa din fa, kalmar mutuwa ka gaya wa sayyidina Hamza, Allah ya ce ban kar in sake ji. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un. Allah ya ce ban yadda ba wanda ya mutu dan kara annabi. Sahabi irin wanda suka tsaya, sayyidina Qatada ya ce lokacin da ake yaƙin Uhudu na juya na ga wani sahabi sai da na zaci beguwa ne, sai da zunzurutun kibau da suka tsaya suka kewaye shi ta kota ina ya mutu ma a tsaye ma bai faɗi ba. Sai da kawai ya ba da bayansa ya ce duk abin da zai samu annabi ya same ni. Yana da imanin fa cewa Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Yana da imani da faɗin cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Yana da imani akan cewa fa sayakfikahumullah. Yana da imani fa in tawallaw faqul hasbi Allah. Duk wannan abin ya san su, amma ya yarda ya ba da ransa akan manzon Allah. Amma ya tsaya ya mutu a tsaye, kibautu ko ta ina a jikinsa. Amma wannan mutuwan Allah ya ce tukucin da zan muku ba ku mutu ba. Bal ahya'un, kuna da rai. Inda rabbihim, suna nan a ran ma kuma inda rabbihim, a wajen ubangijinsu suna nan rayuwa na mutunci.
Wala tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Su ma Allah ya ce kada ku tsammani ko a zato, kada ka kawo a ranka wanda ya ba da ransa dan annabi ka ce wai ya mutu. Ba a faɗa ma wanda ya ba da rai dan annabi, balle kuma gogan annabi Muhammadu shugaba, wai shine kake wanda shine ke da suna alhayyu alqawiyyu, wanda Allah ya raya shi. Kai shi ba shi rayuwa ne na zuciyar mu'minai. Duk zuciyar da ba ta da annabi ba ta da rai. Shi yasa ake ce masa Abdul Muhi, rayayye annabi Muhammadu mai raya zukata. Da dukkanin mu nan mun mutu gawawwaki ne masu duhu, annabi ya zo da haske ya saka mana, ya zo da rayuwa ya kunna mana. Amma yau ga wani la'ananne wai yana cewa wai a cewa ma'aiki sallama ba fa ya mutu ba, wai yana son ya koya masu, har yana cewa wai in ban faɗa muku a nan ba, in kun je wani wajen kuka faɗa sai a zaci cewa jahilai ne suke faɗa, to ku ji daga bakin su. Wannan shi ne sunna. Wannan kazamin ɗan iska irin abubuwan da yake wai kuma wai ga mai gidansa wai yana cewa wai duk abin da aka ji ya faɗan nan a kai su ci. Ma'ana abin da suke so su nuna za su jawo su tawagan al'umman manzan Allah wanda da yawa sun ba da imani da sunan sunna, amma an ja su da su koma suna kafirci, suna raina shugaba, ba su san sun faɗa wa annabi Muhammad ba.